Gwamnonin jihohin ƙasar nan ke yi domin duba sakamakon da damuna bana ta haifar, gwamnan jihar Dosso, Colonel Major Bana Alasan, ya kasance a cikin gundumar Boboye, inda ya samu tarbe na musamman daga hukumomin yankin. Biyo bayan wannan tarben, jim kaɗan ya soma gudanar da ziyarce-ziyarce, inda ya soma da yankin Fabigi. Abokin aikinmu Omar Bube ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Doso.
Kamar yadda saba, gwamnan jihar Dosso, Colonel Major Bana Alasan, yana ci gaba da zagaye domin gani yadda damana ta wannan shekara ta wakana, inda wannan karo ya isa a cikin gunduma ta Boboye. Ya samu kyakkyawan tarbo daga hannun magabata na ita wannan gundumar. Da farko dai, gwamnan jihar da tawaga da ke take mai baya sun ziyarci ɗakuna guda uku wanda an ka gina a can garin Fabeji, wanda an gina su ne domin ajiya na irin shibka da kuma ajiya na abincin dabbobi tare da tallafi na wannan ƙungiya da ake kira da Presi. Sannan tawaga ta isa a nan garka ta wani bawan Allah cewa da Umaru Sido, wanda ke ayyukan noman rani, wanda tare da tallafi na wannan ƙungiyar da ake kira da Pazepa da kuma ma'aikaci ne masu kula da ɓangaren noma na ƙasa, yana jarraba shibka na waɗannan itace guda biyu, cewa da burgu da maramalfa da sauran itace wanda an ga sani na noman rani, wanda waɗannan itacen guda biyu itace ne da ke da mahimmanci sosai. Bayan wannan zagayen, gwamnan jiha da tawaga da ke take mai baya sun kasance a nan ɗakin muhawara, inda an ka tattauna bisa sakamako na damana wadda ta wakana a wannan shekara. Lalle an samu karamcin ruwa da kuma rishin su a cikin waɗansu wurare. Sannan duk dai bisa abin da shahi wannan damana, sai dai mu ce alhamdulillahi bisa sakamakon gabaki ɗaya. Sannan cikin bayanai na masana, noman rani zai kawo a cike duk wani ƙalubale wanda an ka fuskanta a cikin ita wannan damanar. Ɓangaren dabbobi, sai dai a ce alhamdulillahi saboda an samu cigaba sosai. Sannan su kansu dabbobin suna cikin ƙoshin lafiya. Ɓangaren su sarakunan gargajiya na Birnin Gaure da kuma Kyota Harikana, su sun yaba sosai da wannan tsarin, inda sun ka miƙa kira ga al'umma kan a ci gaba da ƙarfafa danƙon zumunci a tsakankanin al'ummomi gabaki ɗaya da kuma ba da goyon baya ga magabata tare da addu'a domin ƙasarmu ta kon lafiya ta kuma tashi lami lafiya. Sannan daga ƙarshe, gwamnan jihar Dosso Bana Alasan ya idasa wannan zagayen tare da yankin Karmazarma da ke cikin barikin Koygolo, inda sun ka halarci baje koli na amfanin gonar wannan shekara wanda ƙungiyar Pazepa ta tsara domin su kansu manoma su kawo tasu gudunmuwa bisa dukkanin ƙoƙari wanda magabatan ƙasarmu suke domin yaƙi da ƙaramcin abinci a cikin ƙasa.
Daga nasu ɓangare, gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, ya kasance a gundumomin Sai da kuma Torodi. Shi ma din ya je ne domin duba sakamakon da damuna ta bana ta haifar a wannan yankin. Abokiyar aikinmu daga jihar Tilaberi, Sa'adatu Kelesi, ta aiko da wannan rahoto.
Dangance da ƙoƙarin damana da manoma suka ba da a cikin wannan yanki na Tilaberi, gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, da shi da tawaga sun kai rangadi a cikin wannan jiha ta Tilaberi. Sun fara da yankin Sayi da kuma Torodi. Da farkon hari ya je ya ga a nan garin Banke Basaru, a wajen wani babban diga inda mutane ke ba da ƙoƙarin aiki a nan cikin wannan hilin gandarin shinkafa. Nan gurin ma akwai wani babban digi wanda lalle mutanen al'umman nan suna da matsala sosai, inda na wurin gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, ya ɗauki alkawali da dama, inda da yarda Allah wannan digi kinga za a je a gyara shi. Bayan wannan, tawaga ta isa a gundumar Sai. Nan gurin ma Sai, inda gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, akwai wani gandarin shinkafa inda al'umma suke ba da ƙoƙarin aikin noma. Gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, ya ba da godiyar shi zuwa ga manoman shinkafa, ƙoƙarin da suke nan sanaye a cikin wannan yanki na Sai. Wannan gandarin shinkafa yana kimanin eka 230.
Inda na wurin ma manoma suke ba da ƙoƙarin aikin shinkafa. Bayan wannan, inda wannan tawaga ta ɗauki tafiya, inda ta zo a nan gundumar Torodi, nan gurin ma Torodi mutane dai suna ba da ƙoƙarin aiki. Kuma dangance da wannan ƙoƙarin aiki da aka yi bana aikin noma, sai dai a ce alhamdulillah. Akwai gurare da yawa za mu ca sauran ƙauyuka ba ta yi kyau ba sosai. Domin wannan, gwamnan jihar Tillabéri, Lieutenant Colonel Maina Bukar, ya sami mahimmancin kwatamce ta bakin shugabanni. Akwai shugabannin za mu ci aljanin karkara wadda ake ce mishi génie rural, akwai shugabannin za mu ci ruwa da tsafta. Nan gurin ma shugabanni sun yi mahimmancin kwatamce gaban gwamnan jihar Tillabéri. A wajen za mu cewa aikin génie rural, akwai maye-mayan ayyuka da shugabannin ma'aikatan génie rural suka yi. A ɓangaren za mu cewa ruwa da tsafta, hydraulique, nan gurin ma za mu cewa akwai gururuwa da sai dai a ce alhamdulillah. A wajen wannan rangadi a cikin wannan yanki na Tillabéri, a gunduma Sai da Torodi, gwamnan jihar Tillabéri ya yi za mu ce taron ganawa dangance da wannan damana wadda aka je aka fara shi, kuma ƙarshen damana ya je ya wakana a cikin wannan jiha ta Tillabéri. Gwamnan jihar Tillabéri ya jawo hankalin mutane da ƙoƙarin da mutane ke ba da bisa sallar karatun Kur'ani da karɓar fatiya da sallah da ake yi domin ƙasar Nijar ta kwanta lahiya ta tashi lahiya, balle ƙasashe uku, ƙasashen Sahel AES kenan. Ubangiji Allah ya musu ɗaukaka mai kyau. Gundumar Sai da Torodi, gidauniyar ƙasa inda aka je aka samu jika 300 da 130. Kuma ana fata Ubangijin Allah ya yi ma ƙasar Nijar albarka, ya yi ma 'yan ƙasar Nijar albarka duka gaba ɗaya. Amin.